Alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Yau ina tare da Aminu Kano Sele, ko kuma in ce munafikin TikTok. Kana amfani da sunaye guda biyu.
Gaskiya ne.
To, waye Aminu dai a takaici?
To, Aminu dai ƙaramin mutum, babban mutum, kuma mutum mai tunani, kuma mutum mai faɗin gaskiya.
To, alhamdulillah. Kana da followers a TikTok, kuma a TikTok kai suna. Kana da followers kusan sama da kimanin 200,000 da wani abu a yanzu.
Gaskiya
Ba san yadda abu zai gaba ba, muna fatan a samu miliyoyi ma nan gaba. A samu followers sama da miliyoyi, Allah yarda.
Masha Allah.
To, menene alfanun TikTok a wurinka a yanzu?
To,
Me TikTok ya samar maka?
TikTok dai, to, abu ne mai muhimmanci kuma abu ne mai kyau. Wasu daga ciki mutane suna aibata TikTok. To, har idan baka san yadda ka tafiyar da rayuwarka ba, za ka ɗauki kamar kuskure ake a cikin TikTok. To, abu na farko dai, TikTok waje ne na neman kuɗi. Abu na biyu, waje ne inda za a san ka. Abu na uku, waje ne na faɗakarwa. Abu na huɗu, waje ne wanda za ka faɗa mutane gaskiya, wanda idan mutum ya gani zai iya ɗauka wani abu. Kamar malamai suna ciki, 'yan kasuwa suna ciki, 'yan siyasa suna ciki, mutane da yawa suna cikin TikTok.
Masha Allah.
Kuma idan ka posting, lokaci kaɗan sako zai je inda kake so. Kaga ko anan ai an samu riba cikin TikTok.
Alhamdulillah.
Dukkan wannan platform da ya fito, kawo Instagram, IG kenan, kawo Twitter, kawo Facebook, ba inda za ka je ka tura sako lokaci ɗaya tafi, ko na kasuwanci, ko na siyasa, ko na menene dai, ko na me, banda TikTok.
Masha Allah. Kaga me bambancin ma TikTok da YouTube a wajen ka yanzu?
Eh, mutane suna cewa me bambancin YouTube da TikTok. Shi YouTube waje ne fage da inda za ka sa kuɗi kuma ka nemi kuɗi. Dole sai ka yi bidiyo quality mai kyau, sound ya fita, hoto ya fita, babu wani copyright a cikin YouTube, sannan za ka sa su dinga sauke ma dala, su dinga biyan ka. Shi kuma TikTok, ko a ina za ka iya zuwa ka baza bidiyon ka, ko kuma ka baza kyamara ka kai hoto, ko kuma kai bidiyo ka ɗaura, zai je viral kuma za a kalla. Bambancin nan ana samun kuɗi, nan kuma ana samun suna.
To, masha Allah. To, tambaya ta ƙarshe da nake so in maka, yanzu a TikTok kana da account har guda biyu. Zan san meye dalilin da yasa haka yi wannan account guda biyun nan kuwa?
To, abin da ya sa ni account guda biyu, saboda wancan account ɗin nawa mutane suna ta ƙorafi, ana ta report ɗin account, har a zo aka kulle shi, aka yi banning ɗin shi. To, saboda irin abubuwan da nake faɗa kuma nake postawa a cikin account ɗin ne, to dole dama irin zagi, tsangwama, wani abu na mutane, dole ya riga samun ƙalubale irin wannan. To mutane suka yi amfani da wannan damar, suka ringa report ɗin shi, kuma aka yi banning ɗin shi. To
Shi wanda kake amfani da shi Aminu Kano Sele. To, masha Allah.
Ko Aminu Munafikin TikTok. Amma da Aminu Kano Sele ɗin ne, insha Allah.
Shi zaka bari.
Wancan sunan ma in danne shi ya koma Aminu Kano Sele.
To, masha Allah, godiya nake a Aminu Kano Sele. A huta lafiya.
Na gode, an saka insha Allah.